مولانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Allah ya ce bayan Allah ya faɗi darajoji irin na 'yan aljanna da matsayi irin na 'yan aljanna da masaukai irin na 'yan aljanna, sai Allah ya sake ba da labarin yadda aljanna take. Ya ce farauhun, 'yan aljanna in sun shiga aljanna za su samu wani irin jin daɗi, wani irin hutawa, wa raihanun wa jannatu na'im. Allah ce kuma za su samu abinci kala-kala, iri-iri, daban-daban. Sannan karewa Allah ce za mu sa musu aljanna ta ni'ima. Allah ka sa da mu. Na'am.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
In sun kasance daga ma'abota aljanna, su ne mutanen dama wanda Allah zai sa a ba su littafi a hannunsu na dama. Na'am.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Fasalamun laka min ashabil yamin. Ya ce fasalamun laka, aminci ya tabbata a gare ka wanda Allah isa a baka littafi a hannun dama. Na'am.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amma idan ya kasance daga cikin batattu ne wanda suke ƙaryata kalmar la ilaha illallah, kuma suke ƙaryata ranar tashin alkiyama da hisabi, suke ƙaryata siraɗi da aljanna, suke cewa duk wannan babu su ba. Na'am.
فنزل من حميم.
Allah zai sa a shirya musu liyafa, a sauke su a wata irin ƙorama ta ruwan zafi. Na'am.
وتصلية جحيم.
Sannan za a ƙona su a cikin wuta wacce take jahima mai tsananin zafi. Na'am.
إن هذا لهو حق اليقين.
Wannan zance ne na gaskiya wanda yake yaƙini a wajen Allah. Na'am.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ya annabi Muhammadu, to an baka labarin ni'ima ta 'yan aljanna, an baka labarin azaba ta 'yan wuta. Allah ya ce fasabbih, ka tsarkake, bismi rabbika, sunan ubangijinka, al'azim, wanda yake mai girma. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Yana daga sura wacce aka ambace ta Suratul Hadidi, surar bakin ƙarfe. Dukkanta ta sauka a Maka, wata a Madina. Tana da aya 29, tana da kalma 544, tana da harafi 2476. Wa bi isnadi an Ibn Abbas fi qawlihi azza wa jalla dhikrahu sabbaha lillahi. Allah ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai gaba ɗaya. Me yake cikin sammai? Akwai rana, akwai wata, akwai taurari, akwai sauran halittu irin su alkursiyu, irin su al'arshin Allah, irin su lahu da kalamu da makamantan wa'annan. Allah subhanahu wata'ala ce wa'annan gaba ɗayansu. Me yake akan ƙasa? Akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, bishiyoyi, kogina iri-iri, da abin da ke cikin teku da abin da ke cikin sarari. Allah ce sabbaha lillahi, wayannan gaba ɗaya suna tsarkake sunan Ubangiji. Wa huwal azizu, Allah mabuwayi ne, ya iya azaba in ya kama bawa kangararre. Alhakimu, gwani ne cikin aikin sana.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Allah ce lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da abin da ke cikin samman gaba ɗaya, wal ardi da abin da yake duniya kan ƙasa da abin da ke ƙarƙashinta, na waye? Lahu, na Allah ne. Yuhyi, shi yake rayawa, wa yumitu, kuma yake kashewa. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan ya halitta, ya rasar, ya dawo da ita sabuwa inda ike so ta dawo, haka zai dawo da ita. Na'am.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Huwal awwalu, shi Allah shine wanda bai da farko a tsarin rayuwarsa ta ya hayyu ya qayyimu. Wal akiru, Allah kuma ba shi da ƙarshe. Wal zahiru, Allah a fili ike gashi, wal baɗinu kuma gashi a ɓoye ike. Kaji yanda Allah ya ce. Idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala sadda yana shi kaɗai bai halicci halitta ba. In an ci halitta, abun da yake sama Allah bai ƙirƙira ba, tun daga sama'ud duniya har izuwa al'arshin Allah, Allah bai halicce su ba gaba ɗaya. Duniya da abun da ke cikinta Allah bai ƙirƙira ba kowa. Duniya ita ce ƙarama a gun Allah. To Allah sannan bai ƙirƙiro duniya bare a santa a duniya, abar da take koma baya, ‘yar ƙanƙanuwa wacce Allah ce za ta ɗan yi yayi ɗan ƙanƙane a rushe ta gaba ɗaya, ba ta da amfani. To lahira babu ita, ba aljanna ba wuta, an gane ai, abin da ke sama babu, halitta halitta babu gaba ɗaya, an gane. Sai Allah, shi kuma Allah shi san ayin da yake, tunda an ce ba duniya babu sama, shi Allah shi san a yaya ƙudurarsa take. Allah subhanahu wata'ala yana cikin sunansa al-awwalu, al-akiru, al-zahiru, al-baɗinu. Ba wanda ya san yaya Allah yake. Da Allah ya so a bauta masa, ya so kuma a san shi yana ɓoye yana rufe, Allah subhanahu wata'ala ya so in zuhuri ya buruzi, sai ya riƙi sunansa ɗai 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 da siffa ƙwaya 99. Ga kaɗan daga ciki. Allah ya riƙi sunansa na farko, shi bai da farko, shi ne wannan muka karanta. Allah bai da farko. To tun da ba shi da farko, ba a san farkonsa ba. Misali, duk wani wanda ka gani Allah ne ya ƙirƙire shi, shi kuma Allah ba ne ya ƙirƙire shi, kaga ba a san farkonsa ba kenan. To Allah sai ya riƙi siffa, ice shine Allah da a siffarsa Allah subhanahu wata'ala baya motsi irin yadda halitta take motsi. Misali, dan i tabbatar ma da shi kaɗai ne, rana tana motsawa, wata yana motsawa, taurari suna motsi, mutane suna motsi, aljanu mala'iku suna motsi, iska tana motsawa, abin da yake daskararre ma kamar bishiya tana motsawa, za a ganyenta ina marasa, icen kuma a tsaye yake baya motsawa. Saboda komai ina motsi, sai Allah ce to shi baya motsi a kudurarsa. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala baya rashin motsi, ba a daskare ke ɗingingim kamar dutse ba, ba haka Allah yake ba. Shi kuma Allah ba biyu taro ba kamar bishiya, ganyenta in motsa ƙasan baya motsa, Allah ba haka yake ba. Allah subhanahu wata'ala sai kuma riƙar siffarsa bayan waccan siffar, sai ce shi a siffarsa ta Allahu subhanahu wata'ala, sai ce shi ba a sama yake ba kawai dam, shi ba a ƙasa yake ba, shi ba a cikin ruwa yake ba, shi ba kamar hayaƙi yake ba, ba wannan ce siffar Allah ba. Sai ce a siffar Allah, sai ce ba shi da fuska nan gaba a ce ga gaban Allah, ko a ce ga bayan Allah, ko a ce ga daman Allah, ko a ce ga hagun Allah, ko a ce ga kan Allah, ko a ce ga ƙafar Allah, ko a ce ga cikin Allah, ko a ce ga mazaunan Allah, duk ba shi da waɗannan gabaki ɗaya. Sannan Allah a cikin siffarsa dai sai kuma cewa shi a siffarsa ta Allahu subhanahu wata'ala, sai ce a tsarin siffarsa baya ci, baya sha, ba ƙishirwa, ba jin yunwa, baya bacci, baya gyangyaɗi, shi Allah a siffarsa kenan. Sannan kuma cewa a siffarsa dai shi Allah ba a sa shi, ba a hana shi, baya kuskure, komai ya daidai, Ku za ku yi kuskure, kuna ƙasa ina sama, yana zubowa kuna karɓa, a siffarsa kenan. Sannan a siffar Allah ya ce ya halicci kowa, shi ba a halicce shi ba, shi bai halicci kansa da kansa ba, kawai tasowa aka yi aka tara ana cewa Allahu, kuma haka za a ƙere shi ana cewa Allahu. Wannan siffar ta Allah ta gagaru kowa. Ice ni Allah ba ni na halicci kaina da kaina ba, ni ko ba halitta ta aka ba, haka nake kawai. Haka ya fito su kutum Allahu. Duk wanda ka gani mala'ika ko annabawa sun tara ana Allahu, kuma haka za su bari ana cewa Allahu. Kowa iyayensa Allah yana nan da gaskiya. An gane wannan sifa Allah kenan. Shi sa ya sa kansa suna al-awwalu, huwal awwal, shine marashin farko. Zaka ce in ka ce shine na ɗaya, to akwai na biyunsa. Shi sa shi ba shi da farko kawai zaka ce. Al'akir ba shi da ƙarshe, don zai ƙarar da kowa igaje komai ya tabbata shi Allahunsa ne. An gane. A zahiru Allah gashi a fili, to ya za mu gane Allah yana fili? Ta ya muke ganewa? Ana ganewa? Ana ganewa mana. A ce ba a ganewa, gashi ya faɗa, tunda ya ce gashi a fili, ƙwaƙwalwarku za ku buɗa sai ku gano yaya yake a fili. Eh? To Allah ya ce gashi a fili, ice kuma walbaɗinu, ice amma ɓoye ke. To da Allah ya so yana ɓoyensa, ya so a san shi, sai ya damƙi haske daga ƙudurarsa, kun kuninsa, sai ya ƙirƙiro Annabi Muhammadu alayhi salatu wasa, ya zama shine farkon zallan halitta da ba gauraye a cikinsa. Kowa gauraye ne banda manzon Allah. Kowa gauraye ne, ka bi ta can, ka bi ta can, ka bi ta can, shi ko zalla ne daga Allah yake. Shi yasa ce Allah ya haliccin daga hasken ƙudurar zatinsa. Wannan hadisin kowa ya san shi, ba hadisi ne koyo ba. Allah ya ƙirƙire ni daga hasken sirrin zatin kun kuninsa. To kaji shine farkon halitta abun Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya halicci manzo Allah, sai ya ajiye annaba inda ya so ya ajiye annabin. Halitta halitta babu, to ba sama ba ƙasa, ba gabas ba yamma, ba kudu ba arewa, ba tsakiya. A duniya aka san wannan. To sadda Allah yake ƙirƙiro annabawa wa'annan gabaki ɗaya, Allah kawai shi san yaya wannan lokacin yake. Lokacin ma babu, lokacin da ake kira lokaci ba shi. To Allah subhanahu wataala ya ƙirƙiro manzo Allah, sai so ya bayyana, sai ya ɗauko sunansa a zahiru, ya ɗauko sunan manzan Allah ma a zahiru. Annabi sunansa a zahiru, inda Allah ya sa kansa a zahiru, sai ce manzan Allah ma a zahiru ne. Sai haɗa a zahiru da a zahiru, da suka haɗe ya ce to ina so i bayyana, amma ta ina zai bayyana? Zai fitar da wata halitta wacce za ta san shi, amma zai ɓoye kansa da kansa a cikin albaɗinu. A zahiru zai bayyana da Annabi Muhammadu, albaɗinu shi kuma zai ɓuya. Sai Allah ya bar annabi a zahirinsa, duk wanda ike so isan Allah ito gun Annabi Muhammadu, sai ya biyo ta kan manzan Allah. Shine zallan halitta guda ɗaya. Sai Allah ce to zan ƙirƙiro halitta iri-iri wacce ba ta da adadi, ni kaɗai na san rundunata. Allah subhanahu wa ta'ala sai ajiye annabi a surar zati, amma zatin da ake nufi, in na ce zatinka kamar surar ka gaka, sai ajiye manzan Allah a zatin mai a zatinsa na haske, shi annabi haka Allah ya ajiye shi. Da ya ajiye shi a nan, sai suranta annabi, sai fitar da kalmar la ilaha illallahu. Don me? Ina so ijona Annabi Muhammadu da ita. Allah subhanahu wa ta'ala anan sai ya kallaci manzo Allah a ruhi, a haske. Annabi sai ya kallaci Allah a hasken. Da ya kallaci Allah, sai Allah ya buruzi, ya fito a tinkin Allahunsa Annabi Muhammadu. I gan shi a zatin Allah, sannan ya gan shi ƙiri-ƙiri. Sai ya ji kunya Allah, sai ya sunku da kai haka, sai ya gumi far guda 99, shi wa shi manzan Allah, saboda jin nauyin Allah da jin kunyar Allah da ganin girman Allah ina haske. Daga Allah sai bawansa Annabi Muhammad. Sai Allah ce to daga wannan gumin naka zan kirkiro halitta, ba ma daga jikinka zan halicci halitta, guminka zan ɗauka in halittar da shi. Kaji ma mu duk ba da hasken annabi aka, da hasken guminsa aka yi mu.
Shi ya fi ƙarfin ma ɗauki jikinsa a yi mu a'a, gumin da ifita da shi aka halicci halitta. Kaji ka san ko annabi girmansa ya isa. Eh, sai Allah ya ɗauki guda ɗaya daga cikin ɗigon gumin hasken manzo Allah, sai ya ƙirƙiro me? Sai ya ƙirƙiro abu na farko shine alƙalam. An san alƙalamin Allah na ƙudura yana da tsaga takwas, saɓanin alƙalam mai tsaga ɗaya. Yanzu mu ko tsaga kai biyu zai ɓata ma rubutu ko ba zai ɓata ba? Ɓata zai. Ka tsaga nan ka kuma tsaga nan ka ce za ka yi rubutu, gajajjala ma rubutu zai. Amma shi Allah alƙalaminsa tsaga takwas ne da shi. Girmansa zai mahudar rana can ƙarshe zuwa mafaɗarta, alƙalamin Allahu kenan. Ya ƙirƙiro shi da gumin hasken manzan Allah. Abu na biyu, sai Allah ya fitar da lauhul mahfuzu, Allan Allahu. Shi ma Allan Allah sai Allah ya ma fuska takwas. Naka ko fuska biyu ne ko? Na da can da wasu ke yin guda huɗu, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan, shi kenan ya tsaya. To na Allah fuska takwas ne da shi. Kowace fuska allo Allah guda ɗaya zai faɗin sama da ƙasa bakwai. Kaji Allon Allah, allo na Allah. Allah ya ƙirƙiri Allah ba don mantuwa ba, a'a, don ya nuna ikonsa da mulkinsa da isarsa. Sai ce na riƙi alƙalami, na riƙi allo. Sai Allah ya ce alƙalami hau kan allon, sai hau haka. Sai ce rubuta abun da zan farko, tsakiya, ƙarshe da iko na. Sai ya kama kyas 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 kyas. Kaga ba Allah ne ya riƙe alƙalamin yake rubutun ba, mala'iku kuma babu su, ya aka yi? Shi sa Allah an ce kun fa yakunin sa ita ke aiki, magana ta ƙare. Wato Allah sai fitar da wani abu a sunansa, sai ce ina da kun fa yakunu. Abun da babu in ce zamo i zamo, abun da yake akwai in ce ƙare ya ƙare, in dawo da shi da kun in ce ya dawo kuma idayen da nake so. Wannan shine kudurar Allah. Kaga wannan alƙalamin in rubuta duk abun da zai Allah zai a farko da tsakiya da ƙarshe har izuwa alƙiyama da aljanna da wuta, duk alƙalamin ya rubuta gashi nan ras. Sannan mala'iku babu su. Yasa wani mutum, wannan karatun da za mu shiga na gaba, Ar-Rahman alal arshi istawa, yake tambaya ta saboda na ce ai Allah ba lallai ka ce mai yana al'arshi ba, amma Allah ya zo ya faɗa abu ka faɗa ka shige. Sai ce ai ba inda Allah yake sai akan al'arshi. Sai na ce ba haka ba ne magana ka, kakka takaita karatu mai. Ice to ai tunda Allah ya faɗa, na ce to tsayan tambaye ka, al'arshi bawan Allah ne ko Allah ne? Ya ce bawan Allah ne. Ce sadda Allah bai halarci al'arshin ba, shi Allah a ina yake? Ga ya ma inda yake. To al'arshin daga baya Allah ya halicce shi. In Allah ya zo ya faɗa abu don ya seta mana ƙwaƙwalwa, to kawai mu tsaya iya haka. Na ce amma sadda ba al'arshin shi Allah ga yamun yana ina? Faɗi. Ya shiru. Na ce to ka ajiye wannan karatun naka, na san shi. Na san wannan tauhidin ni ma ba ban sani ba, ko ban ce ma ba haka ba. Na ce in Allah ya ce yana gu kaza, to ka karanta gun ka bar shi haka ka shige. Amma kakka ce Allah lalle kaza ne. Akwai hikima Allah. In misali Allah baya dangana mana da wani abu namu wanda za mu kamanta da shi mu san wannan abun, za mu san Allah? Ba za mu san shi ba. Amma Allah sai ya ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne. Kai ma sai aka ce kana ji ko baka ji? To sai ya ce yana ji. Sai ka gano a tauhidi to jin Allah ya ike, sai ka gano ah to Allah ba shi da kunne, ba shi da ƙofar kunne, ba fatar kunnen, ba gurbin kunnen, ta ina yake ji? Kai kunne aka yi ma. Inna Allah basiru, mai gani ne, haka Qur'ani ya ce. Kai ma kana gani, amma Allah ba shi da ido, ba shi da ƙwayar ido, ba gurbin ido, ba fuskan ma da za a sa idon bare gani. In na ce ma ta ina ganin Allah yake, kai ya zaka ce ni baka karanta tauhidi ba ta dauro. Mutakalliman wa kallama Allah Musa, Allah yana zance, ba shi da baki, ba haƙora, ba maƙogaro, ba harshe, ba ma tsagar bakin, ta ina yake magana? Na tambaye ka. Kaga kenan sai ka koma tauhidi dan ka san shi siffa Allah din a albaɗin ɗinsa inda ya ɓuya ɗin nan, to ya siffarsa ta furfuto aka santa. Kaga baka san wannan ba, in baka san wannan ba kuma baka da bayani. Ko ba za ka ce a Allah ai idansa irin naka ba ne, sai a ce ka yi ridda, ka dangana Allah da halittarsa. Duk abin da Allah ya kirkira, Allah baya kama da wannan abu. Amma zai gaya ma wani abu nasa, ya ce wa kullu ma qatara bil balika fallahu bi khilafin zalika. Duk abin da ranka ya darsa a sabanin haka Allah yake, ba haka yake ba.
Haka ne ko? Allah ya ce yana da ƙafa. Ƙafarsa irin taka ce? Ba irin taka ba ce, ko ba shi da ƙafa irin wannan taka ta taka, amma don yi wadatar da kai sai ce an tashi alƙiyama aka sa 'yan wuta a wuta, 'yan aljanna aljanna, wuta bata cika ba, aljanna bata cika ba, kowace tana son ƙari. Sai Allah ya ƙirƙiro maza da mata ya cika aljanna tsartsar. To wuta ba, Allah baya zalunci, zai ƙirƙiro mutum sashi a wuta ne? A'a. Sai Allah ya ɗauki ƙafarsa sai ya ɗora akan wuta ta rinka kat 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 kakat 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 kakat, wuta ta cika fam da kafa Allah, haka yake barinta. Wannan hadisi kowa ya san shi, ba ɓoye ba ne. To sai ka ce a Allah kafa ce da shi irin wannan zai saka, ba irin ta bace, ta tauhidi ce, ta ma'ana ce, ma'anawiya. Dan wai in ya gaya ma Allah ka gane abin da yake nufi, kakkai tafiya gudun bituwa. Haka ne ko? Allah subhanahu wataala yana da hannu. Haka ne ko? Fa subhanallazi biyadihi, haka Allah ya ce. To hannu ne irin wannan? A'a, in an ce hannun Allah shine kun fa yakunu, shine hannun Allah ya sarrafa abu da abun da yake so. Amma ya gaya ma hannu da zai ce, Allah ya ce zan riƙe ka da hannuna kan ba za ka ƙwace ba, amma ka kwakwalwarka ta baka haka zai cafa hannunka ya riƙe da hannunsa, ba haka kama ka zai da kun fa yakununsa. To a taƙaice Allah subhanahu wataala haka ya tsaro halittarsa ɗaya bayan ɗaya da gumin hasken Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Wannan Allah ya ƙirƙiri alƙalami da Lauhul Mahfuz ba dan yana tsoron mantuwa ba. Sannan Allah subhanahu wataala kaga daga wancan hasken waye na biyu? Alƙalami. Me na uku? Lauhul Mahfuz. Me na huɗu? Sai Allah ya ɗauki ɗaya ƙirƙiro al'arshi. Kaga ita ce ma ta huɗu, ba ita ce ta biyu ba. Al'arshin Allah ɗin gado ne, gadon nan ba shi da iyakar girma, yana da ƙafafuwa guda takwas, kowace ƙafa ɗaya kalli duniya farko da ƙarshe, gabar da yamma, kudu, arewa. Ƙafar gadon al'arshi guda takwas, kowace ɗaya ta ninka duniya kamar biliyan 1, billions. Yaya? Wace ƙwaƙwalwa ce za ta gano ko za a gano? To haka ƙafar al'arshin Allah take. Sannan girmansa kuma da za ka tattara duk halitta Allah in ka ɗora ta akan gadon al'arshi sai ta zamo kamar ƙwayar zarra. Ka noma duniya ka ajiye ka ce ya duniya ta ninka wannan al'arshi, wannan ƙwayar zarras. Haka wallahi duniya da abin da ke sama da ƙasa in an ɗosa al'arshi wallahi ɓata za su, saboda girman al'arshin Allah. To wannan al'arshin nan Annabi Muhammad ya taka ta da ƙafarsa, ya taka ta da ƙafarsa, itaka da takalminsa ya hau kan al'arshin Allah. Yana da fuka-fukai al'arshin Allah, yana da jela, yana da kai. Akan al'arshin akwai baki, akwai ido, akwai gashi, yana tsarkake sunan Allah. Haka izo a hadisin Annabi Muhammad. Shi al'arshin nan da ka gani ba kawai gado ne irin yadda kwakwalwarka kai ta baka ba, gashi ne da shi na azurfa na gold. Allah ya kirkire shi ba don ya hau ya huta ba, a'a, don ya nuna ƙarfin ƙudurarsa. To wannan al'arshin Allah shine na nawa a halitta? Shine na huɗu. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alayhi sai ya ƙirƙiri mala'ikun nan guda 10: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun. To in ka je kuma ka ɗauki halittar Jibrilu, Allah ya ƙirƙire shi da girma. Kullum Jibrilu in ya tasbih sai ya gumi, guminsa sai Allah ya ɗauka ƙirƙiri mala'ika kuma. Duk wayannan mala'iku haka Allah ya haka mun haka wannan haka Raqibu shi ma in ya tasbih ya gumi sai Allah ya ƙirƙiri Raqibu a jikinsa. Haka Atidu, shi sa duk balagagge ɗan shekara 18 ina da Raqibu da Atidu. Bi aka baka, ba bi ne a duniya. Kowane mutum ina da guda biyu, mata ko maza. Yau ka balaga, Allah ya turo ma wakilai ce ga su nan, ku kula da shi, bawa na ne, ba shi na halicce shi, na ba shi na ba sha, zan sa shi shaƙi iska, ta ce iska zai shaƙa, ba biya na zai ba, zai ci abinci, nema hanyoyin da za a markaɗa abincin zama najasa, nema hanyar da zai fitar, ya sha ruwa in ji daɗi, nema hanyar da zai fitar, in na ga dama in kama shi da cuta, ɗaya daga wayannan sai in taɓa su.
Fitsarin ce kai ya fita ko bai sai ya fita ba, sai an je ana ta tare tare da kai. In ba ya ce in ce kar ta fita, sai an je ana tare tare da kai. A cikin naka akwai wasu abubuwa. Allah ya halicci almadur, wani mala'ika ne sunansa cuta, duk cutar duniya tana jikinsa. Allah so ya jefe ka da ciwon ciki, sai ya ce da wannan mala'ikan taɓa shi, da ya taɓa ka sai ya shiga, sai ya ɗaure ma hanjaye da abubuwan da ke sai ya kulle ka, ka rasa ma meye, sai ka rinka tunanin ruwa na sha ko na abinci na ci, ba abin da ka ci, kawai an so a taɓa ka ne. In zazzaɓi ne ɗallaka zai yi, sai ya jefa mu zazzaɓi ko mai zafi ko ɗan na tsakiya. Da ka sha magani sai Allah ya ce to tunda muku cuta to ga magani. Sai Allah ya baza itatuwa a duniya ya ce magani ne, ku sha ku warke. Tura suka ɗauke suka sarrafa su, suka sarrafa su, suka gyara su, suka yi muku ƙwayoyi da su. Allah ka sa mu dace. Duk wayannan bayin Allah ne. Shi yasa a ƙa'idar tauhidi ma in za ka sha magani kowanne ka ƙaddara wannan maganin bawan Allah ne, ke cutar baiwa Allah ce, Allah zan sha ka warkar da ni, shine kai tauhidi. Amma da ka sha ka ce wannan maganin ya warkar da ni, ba ka Allah ne warkar, ka shiga kuskure, ba ka san komai a tsarin Allah ba. Wasu malaman ma na ɗibbu, malaman likitanci na addini sun ce kamar shirka kai da Allah. Shi sa duk abin da za ka yi sai ka bai Allah matsayinsa na Allah. To Allah subhanahu wata'ala a nan ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci al-kursiyu. Kursiyun Allah an santa. Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Al-kursiyun Allah ta ninka duniya bakwai, ta ninka sama ta ɗaya bakwai bakwai so bakwai. To kalli sama ta ɗaya a ce a ninka ta so bakwai, kuma kujera ce Allah ya kirkire ta, ya ajiye ta don ya nuna mulkinsa da iko, ba don Allah ya hawa ya zauna haka ya huta ba. A'a, ya ce na riƙi kujera ta kursiyu, kuma ya ce wasi'a kursiyu samawati wal arda. Al-kursiyu na ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, ta biyu so bakwai, bakwai so bakwai, ta ninka duniya so bakwai. To ko girman duniya aka ce kujera ce ta girman duniya, dan Allah ya bi ita yake, ai girman ba ƙarami ba ne. To bari a ce ta ninka duniya so bakwai, sama ta ɗaya zuwa ta bakwai so bakwai. Haka Allah ya ce da mala'iku gashi nan ku kewaye ta. Har yanzu mala'iku sun kewaye kursi, haka suka yi mata, suka sa ta a gaba suna ta tasbihin Allah subhanahu wataala. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci abin da ake ce ma Sidratul Muntaha. Itaciya ce, sai Allah ya sa ta ya tsare wani waje da ita tun ba sama ta bakwai Allah ya kirkire ta. Sai ce ta tsaya, ka ta tsaya da ƙudurar Allah a tsaye take da mu kawai. Inda za ka ɗauki duniya 70 ka jefa cikin Sidratul Muntaha, ɓata za ta yi, ɓata duniya 70 ba. Shi sa ka ji na ce ma ita duniya duk kayan cikinta 'yan gutsi-gutsi, 'yan ƙanana ne, ai girma sai ka hau sama. To kaji da wannan take Sidratul Muntaha. Sai Allah ya mata ganye kamar faɗin kunnen giwa, a wata ruwaya kamar faɗin Ka'aba, a wata ruwaya kamar faɗin kewayen Maka. Ya mata 'ya'ya irin na tulunan Bani Hijir, mutanen Annabi Salihu, wato kamar tulunan nan namu guda bakwai bakwai, ɗuma ɗuma, da yake mutanen ba 'yan ƙanana ne irin mu ba. Haka Allah ya rataye su na azurfa manya manya, wannan Allah yake mai da su abinci ga 'yan aljanna kuma ran alkiyama. Allah ka sa mu ci. To a taƙaice Allah haka ya tsara, ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi sai ya halicci mustawan. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci iskokai guda takwas. Akwai iska ta junub, akwai iska ta masharik, akwai iska ta magarib, akwai iska ta yamina, akwai ta shimal, akwai iska a ƙima, akwai sarsarin atiya. Wa'annan iskokai ne Allah ya ce wa'annan na rahama ne, a fada ta kuke za ku rinka tashi. Wannan na azaba ne, in al'umma ta gagara in na sakan muku wannan iskar, Allah ya ce ba ni zai iya da ita iska wannan. Allah ya kirkiro wa'annan iskokan ya tanade su ya ajiye na azaba da na rahama. Da za a yi yaƙin Khandak, mai Allah ya turo manzon Allah iska a kima, ita ta aikin yaƙin Khandak, ko haka ba a yi ba a yaƙin. Kuma duk wani sahabi da ije wallahi bai zata zai koma gida ba. Ake kiransa yaƙin Gwalolo, yaƙin Khandak, yaƙin Ahzab, yaƙin da inuwa sahabi zai ta tsorata sahabi saboda bala'in da aka yi musu a wannan lokacin. Duk duniya ce ta tara manzan Allah ta taron ma aka kewaye gun, aka kewaye.
Ba shiga ba fita. Haka aka yi wannan yaƙin. To Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wani haske, ice izafi ya zafi, dunkule ya dunkule, saki kanka, isaki zama rana, sai zama rana. Ita ce wannan da muke kallanta. Allah ya kirkiro ta, ga ta nan ƙau, sai ran alkiyama wannan baka santa ba. Sai ran alkiyama Allah ce ta zo, ta amsa kira, ta zo a guje, ta tsaya daidai kan kowa, ka ga ta wajen yana ƙauri. Wannan Allah ya bashi sai ga kamar iska, kamar AC ma ta zame masa. Wanda Allah ya bashi, amin, Allah ka sa ta zame mana haka. Yawwa, duk wannan da ake cewa ta matso ƙasa kan mutum yana tabarbasa, a wanda ike kafiri ne. Kafiri shi ake wannan azab, ba mumini mai sallah ba, shi ba a yi ba wannan. Shi ba zai samu kansa a wannan matsala ba. An gane. Allah ya kuma ɗaukar ɗaya, ice dunkule, ya dunkule, zama haske, ya zama haske, zama hayaki, ya zama hayaki, zama kankara, ya zama kankara, koma wata, sai zama wata. Shine wannan watan da kake ga kankara ce Allah ya kirkira. Shi yasa Annabi Muhammadu da ya mi'iraji ce na ga wata kankara, Abubakar, wallahi in ta to duniya ba inda za ta sauka saboda girmanta. Girmanta a kusa da wata take, sai Allah ya sa wata rariya. Ya ce to ka rinka tace wannan sanyin naka ga al'umma ƙasa bayina don ka zama rahama ba azaba ba. Da in ka kwanta a wannan wajen, watan ya watso ba wannan abun, in sanyinsa ice fe ka ba kai saka wurke ta daɗi ba. Kaga wannan duk Allah ne yake nuna ma ga tsare-tsaren da yawa halittarsa. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci me? Sai ya ƙirƙiro rahama, ice rahama ta faru kanki da kanki, aljanna ɗau sai ta kama. Allah ce gina kanki da kanki da kun fa yakunu kana fa kana kana shekara 1000. Allah ka sa ma aljanna. Wallahi sai da aljanna ta shekara 1000 gini yana tashin gini, gini irin na ƙudurar Allah. Ta gama, Allah ce kuma 1000, ta sake 1000, kuma 1000, ta sake 1000. Ya ce ki ta yaɗo ki je ƙarshen rahama ta sannan ki tsaya, har yanzu yaɗo take. Shi yasa ka ji na ce ma duk musulmi ba ɗan wuta, duk musulmi. Dan wallahi Annabi da ya leƙa iga aljanna ya ce anya ko Allah zai sa 'yan wuta a wuta, saboda girman aljanna da yawanta. Shi yasa ka ji an ce sai an ƙirƙiro maza an ƙirƙiro mata sannan ta cika ba. Kuma kalli kyautar da Allah zai, ko iya Kano aka ce taka ce ta zama aljanna, ya baka caɓa ba? Ka caɓa. Eh, to ka gani, Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana rahama. To ka ji wayan da aljanna take. Allah ya kirkiro ta da abin da ke cikinta, komai ka gani. Shi yasa ka ji na ce ma aljanna da Allah ya kirkira ya yi mata abubuwa iri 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 daban-daban dan kai mutum bai kirkire ta. Allah bai yi aljanna dan shi ba, bai yi ta dan mala'ikunsa ba, a'a, bai yi ta dan dabbobi ko tsuntsaye ba, kai dai mutum dan kai aka kirkiri aljanna. Ba sai kai ta godiya ga Allah ba? Duk abin da ka gani aljanna naka ne. Hatta wannan tsumma riga da za ka sa ta a nan duniya kana takama ba ta da kyau. Sai ka shiga aljanna ka ga wacce Allah da kansa ya ɗinka ma ita da kun fa yakunu. Takalminka Allah ne ya ɗinka shi, gidanka Allah ne ya gina maka, abincinka Allah ne ya dafa shi, ƙoramarka Allah ne ya ƙirƙiro ta. An gane, kayan jin daɗinka Allah ne ya zuba maka, lambunka Allah ne ya fitar ma da su. Duk wani abu na jin daɗi Allah da kansa ima, bai ce mala'iku ku je ku yi aljanna ba, shi ya yi maka ita. Banda godiya ba abin da za ka yi wa Allah, sai dai kai ta gode ma, kai ta raja'i Allah ya kaddara wannan aljanna da ake faɗa Allah ya baka ita. Kuma dama Allah da duk musulmi, tunda ban taɓa ganin wata aya tun daga farkon Ƙur'ani zuwa ƙarshe wacce ta ce musulmi zai shiga wuta ba. Babu. Mumini musulmi duk 'yan aljanna ne. In ka ga ɗan wuta munafiki ne, ko kafiri, an gane, ko mushriki, ko wannan ma ya ce shi bai yarda da Allah ba gaba ɗaya ba, majusi. Amma duk musulmi ka sa ranka inuwa kawai ka ta addu'a Allah ya sa ka cika da imani. An gane, Allah subhanahu wataala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salam sai ya ce azaba ta fari kanki da kanki, jahannama ɗau, sai ta kama. Allah ce busa kanki da kanki shekara 1000. Ta busa kanta da kanta wuta ta shekara 1000 ta fara kal. Allah ce kuma shekara 1000. Ta busa kanta shekara 1000 ta jawur. Allah ce sake 1000.
Ta sake duhu, ta baki wulik. Allah ce zauna a bakin ki, dan wuta baya ganin dan wuta a cikin wutar ran alkiyama. Allah ka tsare mu. Haka Allah ya kirkire ta, sai ya ce to ta fitar da 'ya'ya, sai ta fitar da jahim, lazza, hawiya, sakara, hudda masa ira, ta haifar da guda shida, ita ta bakwai. Sai Allah ya tsara ya ce to wuta ta kaza ta mutane kaza ce wanda suka kangare mu akan kaza, wuta ta kaza. Da misali, akwai wanda suke sallah ko ba sa yi? To akwai wanda suke sallah amma ba a lokacin ta ba, akwai wanda ko ba sa sallah, musulmi ne. Sai Allah ya ce a tambayi ɗan wuta a wuta, wanda aka musulmi ne ya zama munafiki, ya cire Allah a ransa, ya cire Qur'ani, ya cire Annabi Muhammad. Sai Allah ce ma salakakum fi saqar? Me suka ce gaba? Gaji. Me yasa ku a sakara? Kun ga Qur'ani, ku al'umman manzala ne. Kalu suka ce lam nakum minal musallin, wallahi ba ma sallah. To kaji amsa. Kaga wannan baya sallah, manzala tun a nan duniya me ya ce masa? Bainar rujuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat. Duk abin da kafiri zai, musulmi a yau yana yi, amma abin da ya cece kai musulmi sallah. Tunda za ka samu musulmi yana sata, yana zina, yana luwaɗi, yana yi da mutane, yana kashe mutum, yana komai. Kafirai wannan aikinsu ne, to kai ma kana yi, amma abin da ya cece ka, za ka yi alwala, ka zo gaban Allah, ka durƙusa, ka yi masalla. Bambancin ku da shi kenan. To wannan kuma ita za ta cece ka, ita wannan sallar da kake gani ita za ta riƙe ka. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wataala haka ya tsara wa'annan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro sama ta bakwai. Ba sama ta ɗaya Allah ya ƙirƙira ba, ta bakwai ya fara gino ta, ya yi mata kauri na ginin, kauri ka daɓarɓar, tafiyar shekara 500, faɗi shekara 500, tsawo a sama shekara 500. Sannan Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya cika mala'iku dab da su. Duk inda ka duba sama ta bakwai mala'ikun Allah ne kawai. Abinda Allah ya ba su ce ku tsaya cak a gabana, tsayuwa aka ba su kawai, haka za su kawai ba motsi. Kaji wata kudura ta Allah. Allah kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi sai ya ƙirƙiro sama ta shida, ɗaya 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 har zuwa sama ta ɗaya. Kaga bakwai ta cika, cika ta da mala'iku. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi sai ya ƙirƙiro fadojinsa guda 21, tun daga fadar Izzi, fadar Baƙa'i, Samdaniya da makamantansu. Allah ya cika gefukansu da mala'iku iri-iri. Allah subhanahu wataala ya tsara halitta. Sannan Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya sai ya halicci taurari marasa adadi. Wasu taurarin Allah ce ku je al'arshi ku rinka sujada a nan, wasu taurarin ku je alkursiyu, wasu taurarin kuma yawa sama ado da su, haka ake kallon su don a rinka tuna. Tauraro guda ɗaya mafi ƙanƙanta da zai faɗo duniya ba inda zai sauka saboda girmansa, amma ka gashi nan za gan shi ɗan ƙanƙani a sama. Annabi Muhammadu ya ce da imi iraji ije jikin wani tauraro, sai ga to wannan tauraron da Allah zai ce sauka duniya ina zai sauka? Ba gun da zai sauka. Girman wannan kuma annabi ce ƙarami ne ma, ƙarami ne, fitulu ne na Allah isa su da suka haske sama kawai, saboda ya nuna ƙudurarsa da mulkinsa da isarsa. Shi sa kullum ake so bawan Allah ya rinka gano mulkin Allah, ikon Allah da ƙarfin Allah akan bayinsa. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu haka ya tsara halittar sama ga baki ɗaya. Sannan Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salam sai ya ƙirƙiro wato ruwa kala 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 kala, ruwa na azaba da ruwa na rahama, da daskararren ruwa da ruwa mai hayaki da sauransu. Allah kuma ɗaukar ɗa sai ya halicci duhu. Wannan duhun da kake gani sai Allah ya ƙirƙiro, sai ya halicci mala'ika ya ce riƙe mun duhun nan, kai za ka rinka sarrafa. In mun ga dama mu ce ka feso shi da yawa, mun ga dama mu ce ka ɗan ƙanƙane ta ƙofar allura ka ɗan sake shi ya fito duniya. Haka Allah ya tsaro shi. To dai in yanke duk irin waɗannan abubuwan, haka Allah ya cika halittu da su. Wannan duniya da abin da ke cikinta babu, sai Allah ya so ƙirƙiro wannan duniyar, wannan da ba ita. Sai da Allah ya gama halittar sama tab, sannan sai Allah ya ce ba mu ƙirƙiro duniya. Mala'iku tsarki ya tafi daga Allah. Me a duniya ce wata aba ce ƴan ƙanƙanuwa, amma zan baza bayina, bayina kuma a ciki za su yi jarrabawa Su zano ta in sun zo gona kuma kowa in samu hannu mai rabo ya samu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ka samu zana mai kyau. Amin. Yasa kullum ake so zanen shine ka dage da aiki mai kyau wanda Allah ya saka. Daidai gwargwado in Allah ya taimake ka dan sako ka tuba, ba wannan zai gaban Allah bai da sako, babu shi. Kar ma ka tsarkake kanka. Akwai zunubi, abinda ake so dai ladanka ya zama guda 20, zunubi ya zama 18 ko 15, to za ka haye. Amma in suka yi daidai da daidai Allah to ai haka ne ai za ka je gun Allah da laifi, amma abin da ake so ladan ya fi zunubin yawa. Dan da an ɗora mizani ne, ana ɗora an kai haka, ladan yi haka, zunubin yi haka, sai a ce ka dace ka sha, Allah ya taimake ka. Amma batun a ce ba za ka yi laifi ba, gaskiya ba wannan. Wanda zai je gaban Allah bai da laifi Annabi Muhammad shi kadai ne, amma kowa ana jaraba sa da wani abu. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wataala wannan duniya da ya tashi halittarta sai ya halicci wata ƙura da Allah ya ce mata ta tsara. Ƙura ce Allah ya ƙirƙiro ta, ƙura ba sai ya sake ta kawai sai ta rinka yawo a sama. Sai Allah ya ce sarari fari kanka da kanka ɗau, sai duniya ta kullu, amma sarari ne kawai. Sai Allah ya saki wannan ƙura sai ta mamaye sararin, ta mamaye ta rinka yawo. Sai Allah ya ɗauki sunansa Alƙaharu Aljabbaru Almutakabbir, sai ya sa shi a ƙarƙashin wannan ƙuras, sai ya ce wannan sunan ya riƙe ƙuras. A wata ruwa ma aka ce Alƙaharu ne kawai ya riƙe. Da Allah ya ce fa halas taqamat qulubakum bi alfin mau'izatin min asma'i aqamtu samawati wal ardi. Shin ba kwa ji ne na tsaye da sama da ƙasar sunana guda ɗaya? Sunana ne ɗaya na tsaye da sama ta tsaya, ƙasa ma ta tsaya da suna shine Alƙaharu. Na riƙe duniya haka da sunan. Shi Allah ba shi ba ne wakili itura riƙe mun duniya sai mata haka kawai, komai akan ta yake. Da Allah ya ɗauke sunan sai mi ƙasa, kowa rubuta zai, to wa zai zauna akai? Babu mai riƙe kaɗin, babu shi. Shi yasa Annabi Musa ya ce da Allah subhanahu wataala, ya Rabbi me yasa baka bacci? Haka ya tambayi Allah. Annabi Musa kenan, Allah me isa baka bacci? Allah bai ce ma Musa komai ba, sai bai Musa amsa. Musa zai hau dutsen Turi Sina'a, sai ga Jibril da wani abu kamar kwai kamar tulu. Musa tsaya, kar ka hau dutsen. Allah ce wannan dutsen, wannan kwan in ka hau ka dora Allah akan dutsen. Ice to ya karɓa, ya dora aka, yana ɗaga kafa sai Allah ya jefar da bacci na sakan ɗaya. Musa ilayi sai abun ya sille fas sai fashe, ya fasa ajiyar Allah. Ya hau yana ta tunanin wannan fa ajiya Allah ne cin haukan dutsen nan da ya gashi na fasa masa. Musa ya gama zai to gida, Allah ce ya Musa ina ajiyar da na baka kai? Ce tsarki ya tafi daga Allah, wani abu ne dan tafi kwalwata na ɗan linsa kawai sai na saki abu. Sai Allah ce to Musa ka ce me yasa bana bacci? Na riƙe sama da ƙasa da abin da ke cikin da abin da ke tsakan, hada hada halitta ta ba ta rikita ni, kowa na san shi, na san abin da nake bashi. Ya ce yanda kai baccin nan ka saki ko wannan ɗan abun, in na gyangyaɗa kowa sai na sake shi. To yaya kuwa? Allah ya bacci, shi sai ya ce la ta'khudhu sinatun wala nawm. Allah baya gyangyaɗi baya bacci. In ya baccin mu za ta shafa ai, ba mai riƙe ka, Allah ne ke riƙe da kai. Ba dole ka ji tsoron Allah ba, yana riƙe da rayuwarka tana hannunsa a riƙe. Allah ka samu dace. To ƙarshen mu'amala Allah sai ya ƙirƙiro, Allah ya ɗau gumi ɗaya daga cikin gumin hasken manzo Allah. Wannan abun sai ya ɗora duhu a kansa, ya ɗau hayaƙi ya ɗora, ya ɗau haske ya ɗora, ya haɗa su guda bakwai. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ƙirƙiro dutsen Ƙaf wal Qur'anil Majid da dutsen Judi da dutsen Rawul, sai ya ɗora su a kai. Sannan Allah ya ce Mika'ilu, Jibrilu, Israfil, ku ɓallo ruwa a sama. Suka ɓallo tekun sama, ya cika duniya kan dam. Allah ce ku ɗauki iska a kima da sarsarin atiya ku daki ruwan, shine aikin da na saku. Suka rinka dukan ruwa, ina sama ina ƙasa ina tambal tambal, sai zai kumfa gaba ɗaya. Allah ya ce kun gama aikin ku hau sama. Suka hau sama. Wannan kumfa sai Allah ya ce daidaita, ta daidaita kamar nan, ba tudu ba kwari ba komai. Miƙe ta ya ƙara ta miƙe.
Daskare ta daskare, zama ƙasa. Ita ce wannan allati da su alaiha, kowa ake tafiya a kanta. Allah ya ce wannan ƙasar da na ƙirƙiro Jibrilu, da ita zan ƙirƙiri mutane, kuma ita ce abincinsu, abin shansu, suturarsu, zamansu, tashinsu, duk abin da za su yi da wannan ƙasar za su yi, ba zan saukar musu wani abinci daga sama ba, a ƙasar za su neme ta. Shuka kawai zan ba su, shukan nan ita ce suturarka. A duk kayan da ka gani da itace ake yin sa. Kajin da Allah ya tsaro maka, duk maganin da zaka sha da ice ake, ice kuma wa ya tsarar da shi? Ƙasa ce. To kajin da Allah ya tsara duk abin da kai, duk wannan abin da ka gani gaba ɗaya, komai ka gani a nan da ƙasa ake yin sa da bishiya. Hatta wannan ƙarfen da me aka yi shi? Wani ya tambayi manzo Allah ko ya ce ya ma'aikin Allah, wani abu ne ran da aka haife shi ya fi ƙarfin babansa? Ka san ban da manzo Allah ba mai ba da wannan amsa. Eh, a yaba abu kuma ya fi ƙarfin babansa take a nan. Sai manzo Allah ce wannan abun dutse ne yake haihuwar ƙarfe, ƙarfen an ciro shi take a nan kuma zai fasa dutsen. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, to haka ne ai. Ka gani duk girman ƙarfe a dutse yake cire shi, amma an ciro dutsen, an ciro ƙarfen, da za ka ɗauki kuma ƙarfen a lokacin da ka ciro kada ki wannan dutsen fatattaka shi za ka yi. To wannan ƙudura Allah ce. To ita ce wannan duniyar. Sannan Allah ya tsatsara dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, bishiyoyi da ciyayi kala-kala. Sannan kuma ya zo tsara mu. Ba shi ne Yahudawa suke cewa wai ai mu da sama da ƙasa a haɗe take. Sai ta bombin, ta bindiga, babu. Ta ji ba? Wai aka tarwatse, wai da mu ƙwari ne ma. Wani babban ƙwaro, wani ƙarami. A haka muna cin wasu 'yan itatuwa muna rayuwa, sai wasu suka fara hannaye da ƙafafuwa. Allah, ai shi ne in ka shiga wannan karance-karancen duk sai ta ma da hankali. Wallahi sai ta ma da hankali. Wai da wannan aka yi, wai har muka zama irinmu da sauransu. Sama ta yi sama, ƙasa ta ware, ka ji ba? To kuma Ƙur'ani mu ba haka ya ce mana ba. Duk abin da Allah ya ƙirƙira ce ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Allah ka sa mu dace. Na'am.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allah ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Kaji shine wanda ya kirkiro halittar samman nan guda bakwai, ya shimfiɗa duniya, ya kirkiro ƙasar nan guda bakwai. Wannan ƙasar ma ta ƙasa guda bakwai ce, kuma akwai halittu iri-iri da suke rayuwa a cikin wannan ƙasan ƙasar. Sai dai ba irinmu ba ne, mu daban Allah ya yi mu. An ka shiga ƙasa ba wata halitta irin mutum babu, sai dai halittu iri-iri daban-daban, ka tun daga ƙasa ta ɗaya har izuwa ƙasa ta bakwai haka ake. To Allah subhanahu wata'ala ce da saman da ƙasan ya halicce su da yaushe? Fi sittati ayyam, ya ce a kwana 6. Sun mastawa alal arshi. Sannan Allah da ya halicci waɗannan guda shidan, an gane guda shidan bakwai a kwana 6, Allah sai ya ce sai na daidaita al'arshi dan sai ta bayina. Dan ce a ina Allah yake? A rasa. A ina Allah za mu same shi? A rasa. Shi sa manzo Allah ya ce shi Allah a Qur'ani ya faɗi waje wajen da yake, waje waje Allah ya faɗa. Kaga nan ya ce ya daidaita akan al'arshi irin daidaiton da idace da shi. An ce wa kaifiyatuhu majhulun, yanda Allah ɗin ya yi al'arshin duk wannan ya gaya ma jahili ne. An gane ai. Istiwa'i ma'lumun, daidaito kuma an san daidaito. Wasu anhu bid'atu, tambaya ya Allah ya bid'a ne ko annabi ba zai ce ma ga yanda Allah ya akan al'arshin sa ba, ba dai kai farar hula. Shi sa kawai yanda i cancanta Allah i daidaita haka za ka bar shi ka shige wannan ayas.
To ga aya ta gaba kuma, nan ya ce ya daidaita akan al'arshi. Me kuma Allah ya ce? Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga cikin ƙasar. Me yake shiga cikin ƙasa? Akwai dutse, akwai bishiya, akwai ruwa da ake shiga cikin ƙasa. Me yake fitowa? Tsirrai iri-iri wanda zaka zo ka shuka da wanda baka shuka ba. Yanzu ɗauki Mika'ilu, shi ike ruwan sama. Duk ruwan saman da zaka ga ya sauka a duniya, mai yin sa Mika'ilu ne. Dan sai muƙabala da manzo Allah ya ce, me yasa Allah ya kira ka Mika'ilu? Ya ce, ni Allah ya kira na min kaila, ni ne abun awon ruwan Allah. Duk ruwan da duniya za ta yi, ni nake saukar da shi da kudurar Allah. Kaji, mala'ika ne. Ya ce kuma ya ma'aikin Allah, wallahi ba wata shuka da mai shuka zai tona ya sa ta ibin ne ta fito sai na je na kwankwasa kanta, na jawo ta in faso da ita sannan ta yi amfani. Mika'ilu. Kaga mala'ika ɗaya ne kuma tak, kuma kalli shukar duniya. Allah ya bai wani bawan nasa wani aikin, sai ka ji abun kai kanka kwakwalwarka, to ya wannan mala'ika yake? Ije nan, ije nan, ije nan, ije nan, ije nan, ya yake yin wannan abun? Kudura Allah ce. To kaga abin da Allah ya ce kenan. Wa ma yanzulu minas sama'i, da abin da Allah yake muke saukar da daga sama shine ruwa. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa kan saman, kamar mala'iku da makamantansu da tsuntsaye da wasu abubuwa da Allah ya tsara su rinka hawa saman. Sai Allah ya ce wa huwa ma'akum. Yace amma fa ina tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. To ya zaka yi da wannan ayat? Ya zaka yi da ita? In ka shiga nan ka ɓuya, Allah yana ciki, yana tare da kai. Nan a ce mu 20 ne misali, to Allah ne na 21 a nan. Idan can kai nan kwanas ka je ka tar da mutum 10, Allah ne na 11 su. Haka Allah yake. Yanzu kaga can ya ce ya daidaita al'arshi, nan kuma ya ce to kuma fa duk inda kuke ku bayina ina tare da ku, ku sani. In ka shiga, me yasa Annabi Suleiman da aka ce an yi wani bako Luqman Hakim, ba bawa bane, wani mutum ne imai da shi bawa akan wata ƙabiya da ta faru. Isa mu Luqman ice dan Allah, dan girman Allah, Luqman ka taimaka kai mun kaza. Sai ya ce wallahi babu. Ice Allah za ka duba da girmansa kai mun ce to kaga na baka kaina, ka sai da ni ko ka bautar da ko ka yanta ni. Ka ji ba Luqman Hakim. Sai ce to na ɗauke ka. Sai ya karɓi Luqman, sai ya zo da shi kusa da Baitul Maqdis, gaban gidan Annabi Suleiman. Sai ya siyo da wani mutum shi, i karɓi kuɗin. Mutumin da ya kashi gida sai ya ce to kai na ganka ƙaƙƙarfa kuma na ganka baki-baki. Shi sa aka ce shi ba annabi ba ne, waliyin Allah ne Luqman Hakim, amma ga magana sana a Qur'ani. An gane ko? Suratul Luqman a cikin Alqur'ani. Amma ba annabi ba ne. Duk annaban Allah ba baki. Kuma nan ɗinsa akwai ƙyazbi, annaba ba sa ƙyazbi. Leɓensa na ƙasa nan a kumbure shi haka. Annaban Allah ba mai ka gan shi haka ba kyakkyawa ba, babu. Shi za ka ce waliyin Allah ne, bawan Allah ne, amma Allah ya yi maganarsa a Ƙur'ani. Har yau ɗansa wa'azi, ya bunai innaha in taku misqala habbatin min kardalin, menene gashi nan ya riƙe ma wa'azi. To wannan ta sa ya sayar da shi a wannan garin. Da ya sayar da shi, ana nan, ana nan, sai mai gidan ya ce kai, na ga kamar kana da kirki. Ice gaskiya ne. Sai ce to ina so zan gina ma ɗaki a nan, nan kuma za mu yi ɗakuna, ka tara mun ƙasa. Dare Lukmanu ya tara ƙasar, ya yi ɗakunan nasa, ya yi na wajen, ya gyara, ya rufe gidan gaba ɗaya. Mai gida ya tashi ga gida an canja shi, ce ah, ya aka ya aka? Ce ka ce za a yi gini, jiya ne ma ginin. Ya ce to kai ba mutum ba ne. Ya ce mutum ne. Mutum ne. Ce to ka gane na yanta ka kawai ka je. Sai ce da Allah a nan garin akwai wani mutumin kirki? Sai ce akwai ma, ba mutumin kirki ba, annabi ne, Annabi Suleiman. Ya ce kai nufin. Sai ya kai shi gunsa. Da ya kai shi gunsa, sai Annabi Suleiman aka yi Lukman Hakim ya zauna a fada, dan fada ne. Sai Annabi Suleiman ɗauko ta riga, ce da Allah wa zai aikata irin wannan rigar? Lukman Hakim ya haka ya kalle ta, sai ya ce zan jarraba. Ya je ya ƙero irin wannan riga, ika Annabi Suleiman da rigar da ya bashi doce yi. Sai ce an yi ta gata nan. Annabi Suleiman i duba, i duba gaba da baya, ya kasa gane wannan ya bashi ko na ya ƙera. Wani mutum yana ciwon ciki a fadarsa, ya haka. Sai ya ce me ya dame ka? Sai ya ce ciwon ciki.
Sai ce ka je ka tsinko faru, ka sassaƙo shi, ka jiƙa shi, ka sa ɗan abu mai zartsi shine kanwa, ka ɗan jefa a ciki ka tafasa ka sha, in Allah da ka daina ciwon ciki kowane iri ne shi. Shi ya fara fidda ɗibba a musulunci Luqman Hakim. Duk wannan itatuwan shi rinka faɗar su, ya rinka faɗa ana rubutawa, ya rinka faɗa. Duk wannan izo akan Luqman Hakim ya ɗora. Ya san duk icen da ije gunsa ya ce kowane ice ya san yana da magani 100 ba ɗaya. Ka ji wani malami. Ka san ko babba ne. Wanda shine Annabi Suleiman ya jarraba shi a fadarsa, ya tara su, ya ba su rago su huɗu suna gwaran fasaha. Sai ce da Allah a yanko ragon nan, abin da ya fi komai kyau a ciki a kayan shi. Wani ya ɗauko hanta, wani ya ɗauko karfatas, wani ya ɗauko kowa da abin da ya ɗauko. Lukmanu sai ya ɗauko zuciya kawai ya zo ka Suleiman. Sai ce haka ne ko aji. Kwana biyu sai ya ba su ce abin da ya fi komai ɓaci a jikin wannan ragon kowa ya je ka, ya ba su raguna guda huɗu. Kowa ya kawo abin da ya kawo, wani ma matsarma ma ya kawo, wani jini ya kawo. Lukmanu sai ya ɗauko zuciya ya kawo. Sai ce kai na ce abin da ya fi kyau kaka zuciya, abin da ya muni kaka zuciya. Ya ce eh haka ne, wannan ita ce komai a jiki. In ta gyaru ta gyaru, in ta ɓaci ta ɓaci. Isa manzo Allah yake cewa Allah ji kan Luqman Hakim. Yace da Suleiman ya jarraba su su da yawa, shi kadai ke cin jarraba a fadarsa. Shi yasa su al'umma Annabi alaihi salatu Allah ya musu baiwa, ya keɓance su da wasu abubuwa na daban ba irin na kowa ba. Yasa dai fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Masha Allah.
To alhamdulillah, A nan shi ne ka ƙarshen tafsiri mai albarka.
An gama ko?
Akwai tambayoyi wanda in Allah ya da za mu ɗau guda biyu. Mai tambaya ce Allah ya ji ƙanyaya. Ce malam na yi mafarki da Shehu Ibrahim Nyass yana karanta Alƙur'ani amma yana kallon arewa. Me ya fassarar wannan mafarkin? Allah ya ƙara.
To, ai in ka ga wani babban malami ko ka ga wani babban wali ko wani babban wanda Allah ya yarda da shi, aka fahimci wannan Allah ya yarda da shi, sai ga yana karanta Alƙur'ani, to ƙoƙari za ka yi ka gane wace aya ike karanta a Ƙur'ani. In ka ji ta da kunnenka to sai ka ƙoƙari ka riƙe ta, sai ka lanzu karanta ta, ta ɗauro matsalolin da suka dame ka, baka zo kan maganin ba, sai aka ce to ga maganin nan, sai ka riƙe. Haka malamai suka ce in ka ga babban wali ko babban bawan Allah ko babban malami ina karanta wata aya, to kai ƙoƙari ka riƙe. Allah ya taimake ka in ka riƙe wannan ayar, to da ita Allah zai baka waraka abin da kake so a duniya kuma ya baka a lahira. An gane ko? Tunda shi Ibrahim babban wali ne, babban malami ne, kuma gausi ne mai zaman kansa ko? Tunda da kansa ma ai an rufe. Daga zamaninsa, ban ce can baya ba, daga zamaninsa har zuwa tashin alƙiyama ba za ka samu wani kamar sa ba a duniya ne. Tun da kansa shi an rufe, gaskiyar magana kenan. Haka shi Ahmad Tijjani Abul Abbas haka ya faɗa, ya ce a cikin muridaina, a cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗa. Wa ya faɗa? Shi Ahmad Tijjani, littafin da Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta shi. Ya ce a cikin muridaina akwai wani zai fito, wannan Allah zai ba shi wata baiwa da ake ce mata faiza. In ta hannunsa zai shayar da bayan Allah ƙaunar Allah, ƙaunar Annabi Muhammad. To shi kuma Allah ya danƙa ta a hannunsa. Wasu mutane ne dai suka shigo kuma daga baya suke wasu maganganu suka sa ma ake zagin sa, amma shi waliyin Allah ne. Duk duniya, duk ƙasar da ije sai kaga manya-manyan malaman ƙasar almajiransa ne. Ɗauki Kano ma, ɗauki Kano, kalli gidaduwan manya-manyan malaman Kano, ɗauke su da Allah ka gani. Almajiran waye? Ban ce Ibrahim ne. Duk waɗannan manyan malaman in ka je gidan zaka tarar da haka. Tunda a cikin guda 100 in ka ware 85 din nasa ne, 15 ne ba nasa ba. Su ma kuma sun yarda da tafiyar wannan malamin malami ne, wannan shehun shehu ne, wannan gausin gausi ne.
Kuma Allah ya yarda da shi. Wannan Allah ya yarda da shi kuma magana ta ƙare. Kuma Shehu Ahmad Tijjani kowa ya sani babban wali ne na Allah. Kuma in ka duba za ga cewar duk waɗannan waliyan da ake magana duk ba ɗan Najeriya, duk gaba ɗayansu ba ɗan Najeriya ba ne. Ba ka ga guda ɗaya tak wanda in shugura ake faɗarsa a duniya ɗan Najeriya ba, babu shi. Ko akwai? Shehu Ahmad Tijjani ba ɗan Najeriya ba ne. Sidi Abdulkadir ba ɗan Najeriya ba ne. Shehu Usman bin Fodi ba ɗan Najeriya ba ne. Duk waɗannan zuwa suka yi. Ma'ana labarinsu aka ji a karɓo abunsu ake tasarrufi da su. Kaga kenan za ka ga cewar su bayan Allah daban suke, sai ga kai kana nan su suna can. In Allah ya koro maka rahamarsu, mai rahama sai damƙa. Wannan bai fahimce su ba kuma har ta kai irin ƙazagin su bai sani bai je barna ya zo su ɓata ma da Allah, bai san sun ɓata da Allah ba. Wa'annan waliyan Allah ne. Tunda an ka ɗauki Shehu Tijjani za ga cewar ya nuna wasu abubuwa. Allah ya masa baiwa tun daga zamanin Shehu Tijjani har zuwa yau har gobe. Baiwar da Allah ya masa nan da shekara 300 baya kenan, Allah bai wani irin Shehu Tijjani ba. Ka san abin da Allah ya fara masa? Sai Allah ya fara bashi Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Shekararsa 7 ya haddace Ƙur'ani, warattilil Ƙur'ana daki daki ike. Da ya samu shekara 6 da wata 11 Shehu Tijjani a rayuwarsa, sai mafarki babansa Shak Muhammad ibn Mukhtar haka yake rungume shi, shi yake biya maka karatu ƙira'ar su duk inda za shi da shi ya saba shi a baya in rungume shi haka baya rabo da shi. Ran nan yana ɗan shekara 6 da wata 11 sai mafarki wani balarabe ya to masa haka. In ya ce Ahmad, ice na'am, me kake? Sai ya ce karatu nake. Na me? Ya ce na Qur'ani. Mu ga Allah. Sai ya karɓa. Sai ce to karatu kake? Ce sai ya wanke nan Allah, ya wanke nan Allah, ya rubuta man nan izu 30, nan izu 30, 30 ga 30 nawa kenan? Sai ce ba in biya ma. Sai ya madara su ya biya masa gaba da baya. Sai ce daga yau in dai Qur'ani ne nema lamaninsa, ya shafa kansa ya ce shi kenan. Sai ya wayi gari, da ya wayi gari magariba ta danno kai, ake sallar isha'i. A tsakiyar gidansa akwai itacen janka kuka. Ya ɗauko wato buzu sai ya jingina a wajen, sai ya zauna ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora ɗakan ɗaya. Kalli shekara 6 da wata 11 da ya rinka karatun daga alif lamim. Babansa iloko ce a'a, Aisha ita ce babansa. Aisha kin ga yaro tun ɗazi ike karatun nan. Ko umma ta ce ƙyale shi miji ina zai tsaya. Sai ce to ai ni karatun da ike ma ba shi ne, ba haka na biya ba. Na ji na wucin ƙira'as, i koma wancan, i koma wannan, i koma wannan, kuma ba ɓata tartar. Ta ce bi shi dai mu ji. A'a kai har ita ta fara jin bacci mahaifiyarsa. 11 dare, 12 dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, 4, 5, asuba ta keto. Shek Muhammad mahaifinsa ya ɗauko buzu ya to za a masallaci a yi sallah. Yana kawo kai asuba tana ketowa, sai shi mutu ya ce minal jinnati wan nas, ya haɗa Ƙur'ani. Sai ya riƙe hannunsa ya ce zo mu to masallaci, irin gume shi haka. Ije masallaci aka yi sallah da shi. Da aka da ya ce Ahmad, na ji kana ta wani karatu. Ya ce baba, wani mutum ne ya ji ya izo guna, wallahi ya fi ka kyau, dukkan nan naka baka da kyau a kansa. Ka ji makalli kyan shi Ahmad Tijjani ma da aka zana shi, ya ce amma baka da kyau a kansa. Ni din sai haɓa ba kyakkyawa ne. Ya karɓi allo na ya rubuta mun nan izu 30 nan 30 ya biya mun, ya ce in Qur'ani ne daga yau ya mun lamaninsa. Ka san sunan? Sai ce ni ban san shi ba. Sai ce to idan ya kuma dawowa ka ce wane ne? Kwana uku sai ya dace Ahmad ya karatu? Ce ai na gaya babana ma ka fi shi kyau, amma ce in tambaye ka ya sunan ka, ya ce baka gane ni ba. Ya ce ban gane ka ba. Ya ce ka ce masa Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Da Allah ya dace ko bai dace ba? Kisa duk wanda ya ce wai ganin annabi a mafarki kaza kaza ne, ka ce ƙarya yake, haka ne. In ka ga annabi a mafarki ka gan shi, shine ka'ida. Ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la tamathalu bi. Wanda ya gana mafarki ni ne, shaytan bai isa i kama da ni izo ice ga Annabi Muhammad ba. Kisa a mafarki dukkan mutum in ka gani kanka ce manzan Allah ne, sai an ce ma ga manzan Allah.
To an gaya ma wannan, ko ka ga wata ko rana ko haske ko rubutu ko me, kar ka sake ka ce annabi ne, sai ka ji a mafarkin an ce ma wannan manzan Allah ne. Da an gaya ma to shi ka gani, magana ta kare. Amin. To wannan ta sa in yanke mu ƙarshen mu'amala. Shehu Tijjani daga nan fa sai waje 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 aka rinka jin labari. A Maroko, a Fas, a cikin wani ƙauye akwai wani yaro ina nan Allah ya bashi Ƙur'ani, sai aka rinka zuwa kallonsa. Jami'a ta Azahar, wannan duk manyan malaman nan da kaji suna ta tashe a nan suka karatu. Masu Izziya, masu risala, duk ɗaliban jami'ar Azahar ne. Suka ji labari sai furofesa furofesa guda bakwai suka ɗauko dawakai, ba inda aka tsaya sai da aka zo Maroko gidan Sheikh Muhammad Ibn Mukhtar, mahaifin Sheikh Ahmad Tijjani. Aka ce mun ji labarin wani yaro a gidanka an ce ya samu Ƙur'ani, shine muka zo mu kalle shi. Ya ce to Ahmad kenan yana ciki. Shekarun nawa a lokacin? An ce shekara 8, ɗaya aka ƙara akan wancan bakwan. Ije ya ɗauko kujera ya ajiye, ya ɗauko tabarma wundiya ishin fiɗa, baƙin nan suka zauna. Profeso shine na Ƙur'ani, tafsiri da karanta shi. Ya rungumo shi Ahmad ifito i zauna. Suka ce to Sheikh Muhammad, mu ba gunka muka zo ba, mu matafiya ne. Yaron za ka je ka kira mana wannan malami. Sai ce gashi, ai wannan na kan cinyata, ai shi ne malamin. Ka ji ba? To shekara 7 ta takwas ce ta shigan mas. Ice me kuka zo? Suka ce zo muka yi mu ji karatunsa. Sai ce to surar da ta fi sarƙaƙiya a Ƙur'ani ku ja masa, da irin kuma ƙira'ar da kuka zo ita za ku yi masa. Ga Ahmad a zaune, ga mahaifinsa, ga wa'annan profesoshi da suka rinka ja karatun. In suka ja wannan, in ya rinka rai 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 rai, ya sauka daga wannan ya koma wannan. So suka ci saban Allah. Suka ce wannan yaron bai kamata a ce an halicce shi a nan garin ba, ba ɗan nan garin ba ne, ɗan birni ne, amma ka halicce shi a cikin ƙauye. To fadalin biyadillahi yu'tihi wallahu zul fadlil. Haka Allah ya ce, sai ya ɗauka ɗan ƙauyen, sai ya ɗauko a bashi abin da kai ɗan birnin ba a baka ba. Kenan Allah ya ɗaga shi, ya ta samun taraki, ya ta samun taraki, ba magana sa za a yi ba. Ina da tarihin Sayo Ahmad Tijjani ya fi awa 6. Ina da Nasi da Abdulkadiri ya fi awa 6. Duk wa'annan ina tarihin su a kaina. Kuma dama haddace su ma nai. Ka san duk ana magana kan waliyan Allah, ɗauko littattafansu dudduba kaga irin gudunmawar da suka bai addinin musulunci. Ko da har zai ma magana ka ce kaga na san su, na san littattafansu ma. Sai in ma bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya a wa'annan. In na fara zuba ma shi yanda yake, da yanda ya karɓi ɗariƙarsa, da inda ya tumbatsa, da inda ya bazama, da inda ya komai, duk daidai gwargwado na ɗan fuskan dan na je na karanci littattafansu.
Jikan yaya.
To kaga ko wanda ya wannan, ai kaga ba abin da zaka gaya masa. To duk wa'annan manya-manyan bayin Allah ne, kuma Allah ya yarda da al'amarinsu. Duk wanda ka ji ya soki wa'annan, to ta ɗaro ma ba shi da rabo a gun Allah.